Manoman sun koka kan yadda waɗanda aka ɗaura wa alhakin sayar da takin suka yi biris da umarnin da aka ba su tare da haɗa kai da wasu 'yan siyasa. Malam Shu'aibu Faiko ya shaida mana cewa.
Mun je ba mu samu ba, washe gari muka sake koma ba mu samu ba. To amma in kana a wajen sai ka gan wurin su ba san da suke samuwa ba a cikin inda aka zuba ɗakin farm center.
Wasu daga cikin manoman sun zargi wasu jami'an gwamnati da sayar da wannan taki da aka hana su samu ta bayan fage. Wani manomi da ya nemi a saka sunansa daga Kwantagora ga abin da ya ce.
Kaina na je gidan gona da niyyar a bani takin nan da kuɗina a hannu. 'Yan siyasa suka zo suna saye takin nan suna sayarwa. Maimakon abin mutane waɗanda ke yin noma da gaske a ba su abin nan, gaskiya tsakani ga Allah ba haka aka yi ba. Ba a bi ka'idojin da ya kamata a sai da kayan nan ba. Ma'ana yanda gwamnati ta nemi ta tallafa ma mutane. Yanda na lura suna yi ne kawai iyaka akan tara ne sai su kira 'yan siyasa zo su saye, su kuma sai da ma 'yan kasuwa.